Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kafin ta fito bayin kuwa ta fara ganin biyu-biyu. Dafe kai ta yi da saurinta tana laluben ƙofa, sakata ta sa a jikin ƙofar bayin. Sannan ta koma ta nufi famfo da lalube ta kunna famfon ta sakar wa kanta ruwa. Jiri ya ci gaba da ɗibar ta har ta zube a ƙasan gurin. Su Ashif sun iso gidan da suka gani a location, sai dai abin da ya ɗaure musu kai, ko da suka zagaye gidan suka shigo, mutane suka gani normal suna rayuwarsu a cikin gidan. Sun bincika lungu da saƙo na gidan. Ba su ga Zulaihat ba ko mai kama da ita. Sun duba sun duba ba su ga komai ba, ga shi sun tsare masu gidan, sun nuna su babu wani mutum mai kama da wanda suka nuna musu a cikin gidan. Su ba su ma san shi ba. Haƙuri suka ba Akif suka ce ya zo kawai su tafi, tunda dai ya riga da ya ga cewa babu inda ba su bincika ba. Yana ji a jikin shi cewa Zulaihat na cikin gidan amma bai san a ina ne ba. Yana jin alamunta tun shigowar shi gidan. Ya Ubangiji, ka riƙo da hannuna na taimaki baiwar nan taka. Ba don ni ba, don bayin nan naka da ba su ɗau hakkin kowa ba a duniya. Ya faɗa yana yin baya. Jingina ya yi da ƙaton hoton da ke jikin bango, su kuma suka nufi ƙofa da nufin fara tafiya don su bar gidan. Wata ƙara suka ji kamar abu na buɗewa. Hakan ya sa su dakatawa gaba ɗaya, a hankali hoton nan ya fara ɗagawa. Wanda tun da ya fara ƙara Akif ya matsa yana kallon gurin. A hankali gurin ya gama buɗe. Wata matattakala ce ta bayyana a gabansu, da sauri suka fara shiga gurin. Suna bin inda matattakalar take har ta kai su wata ƙofa, rarrabuwa suka yi gefe da gefe yayin da wasu suka bi suna duba lungu da saƙo na gurin. Murɗe ƙofar ɗaya a cikinsu ya a hankali ya buɗe ƙofar, sai da suka duba da kyau, falo ne mai zaman kanshi, ya yi kyau iya kyau. Ya tsaru, ƙofofin da ke cikin falon guda uku ne banda wacce suka shigo. Sake rarrabuwa suka yi, sauran suka shiga sauran ɗakunan yayin da mutum shida suka nufi ɗakin da Zulaihat take. Suna iya jiyo ƙarar kamar ana ƙoƙarin ɓalla ƙofa wanda waɗancan guard ɗin ke ƙoƙarin yi. Saboda rufe ƙofa da Zulaihat ta yi, sun yi maganar duniya sun ji shiru. Sai ƙarar famfo. Ƙoƙarin ɓalla ƙofar da suka yi ya hana su jin shigowar su Ashif har Allah ya ba su nasarar shigowa ɗakin. Sai da suka tabbatar abin zargi ne. Sai da suka tabbatar abin zargi ne suka sakar musu harbi a ƙafa. Kurman nan ne ya so yin gardama suka ajiye bindigunsu. Ai ko Ashif ya ɗauke hannun da bindiga. Lucy da Pinky tashi suka yi jiki na rawa suka ɗaga hannuwansu sama. Kama su aka yi aka sa musu ankwa, wani ya daka musu tsawa, "Ina Zulaihat?" Jiki na rawa Pinky ta nuna musu toilet, haɗuwa suka yi suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka ɓalle ƙofar banɗakin. Inda suka ganta yashi a ƙasa kamar ba ta numfashi, da gudu Akif ya ƙarasa ya ɗago ta. Juyawa ya yi ga su Ashif yana neman shawara tunda kwance take cikin ruwa. In suma ta yi ya ci a ce ruwan ya sa ta farfaɗo. That means ba ruwan take buƙata ba. Ɗauke ta mu je kawai, ina ga she need a doctor. Ba musu ya ɗauko ta suka taso, sauran guard ɗin suka fito a sauran ɗakunan. A ɗakunan ma an sa wasu samarin majiya ƙarfi guda shida da bindigogi da miyagun ƙwayoyi. Sun ɗauko kwalbar maganin da suka gani guda biyu saboda a gwada in yana da nasaba da yanayin da take ciki. Gaba ɗaya suka tasa mutanen cikin gidan suka tafi da su suka ƙulle gidan don dole su sake yin bincike na musamman. Zinat kuwa sun kasa sun tsare a ɗakin Hajar, sai sannu suke zabga mata. Da Lubna ta yi niyyar fita, da Lubna ta yi niyyar fita ta kawo uzuri, sai Zinat ta dakushe uzurin don alƙawari ne babu inda za ta bar su, suna nan da ita. Text ne ya shigo wayarta. Alhamdulillah. Zulaihat is with us. Wani irin zabura ta sai ta fice a ɗakin, kicin ta shiga ta ɗauko muciya ta kawo ta ajiye a bakin ƙofa. Sannan ta shiga ɗakin, nan suke tambayar ta lafiya? Ta ce lafiya lau da murmushi a fuskarta. Nadiya ta ce, "Sister, ni kam wannan murmushin naki na gaske ne? Please sanar da ni. An gano inda kowa yake ne?" "Yes, please dear," cewar Hajar. "No, an gano inda su Arifa suke dai."
Yanzu haka an taho da su gida. Masha Allah, Daddy's angels are coming home. Tabbas, shi ya sa na canza likitan da zai duba Mommy Hajar. Hajar ɗinsu, don na san da sun dawo gurinki za su fara zuwa wasa. Ai na ma warke, I'm fine. Sallama doctor ya shigo, Zina ta ce, "Welcome, doctor." Bayan sun gaisa ta ce, "Have you bring what I prescribe?" "Yes, ma." "Ok, na gode, bismillah, za ka iya mata." Ba musu ya ciro allurar da tuni ya ɗura ta cikin sirinji ya kafa wa Hajar. Wani ihu ta sa na azaba. Zina ta ce, "Tukunna ma, this is just the beginning." Matsiyaciyar mutum wacce bata san alkhairi ba. Tasowa su Nadiya suka yi, "Sister, me ya faru? Ku yi haƙuri. An ga Zulaihat, suna ma hanya za su dawo gida. Ba kowa ne ya sace ta ba face Hajar. Ɗazun Allah ya ba ta dama ta sanarwa Amma, amma da yake ‘yar iska ce, sai ta nemi ɗora wa Lubna laifin. Ni kuma? Ƙwarai kuwa ke, ta yaya kika samu shaida a wuyanki shekaran jiya? Kame-kame za ta fara, Zinat ta ɗage mata kafaɗa, kin gani kan bai dame ni ba. Dama da farko na damu ne saboda tunanin kina da hannu a ɓatan ‘yar uwata, yanzu kuma I don't care. Ta faɗa tana zuwa kusa da Hajar, bincike ta yi tsaf, ta ɗauko ɗaya wayar da take mugun abinta da shi, ta ce, "Finally, rana dubu ta ɓarawo, ɗaya jal ta mai kaya. Wannan ita ce ummul aba'isin komai da ya faru a rayuwarku." Kuka Nadiya ta saki mai ciwo, haƙiƙa ta yarda da Hajar fiye da tunanin mai tunani. Ta ɗauke ta ‘yar uwa don gani take yi ta cancanta, amma ashe ita a gurinta su ba komai ba ne face ƙwallon da za ta yi wasa da su. Sun je asibiti an yi wa Zulaihat taimakon gaggawa, ta farfaɗo. Sai da ta farfaɗo Abdallah ya faɗa wa Zinat an samo ta. Suka ɗauko ta sai gida, suna zuwa da gudu Zulaihat ta rungume Amma. Anty Murja jiki na ƙyarma ta rungumi Akif. "Amma, ina take?" Ya faɗa yana rarraba ido. Zinat ce ta fara fitowa suka rungume juna da Zulaihat. Sai Lubna. "Yau zan kashe ta da hannuna ni ma kamar yadda ta kashe min ‘ya'yana." Ya faɗa yana yin hanyar ɗakin. Zulaihat ta riƙo hannun shi ta ce, "A'a, kafin nan ina so in san me muka yi mata ta aikata mana hakan. Ina son in ji dalilinta na kashe min ‘ya'yana. In ka kashe ta, wa zai ba mu wannan amsar? Wace ce wai?" Anty Murja ta tambaya, kowa ya yi shiru, sai Zulaihat ta ce, "Amintacciyarki Hajar." Da baya da baya Anty Murja ta fara ja tana, "No, it cannot be. Hajar ba ta da wannan wayon, ƙila dai wani ke sa ta." Babu wanda ke sa ta, ita ke sa kanta, ita ce ta shigo rayuwarmu don ruguza rayuwarmu. Ita ta kashe mana yara don cimma burinta. Ita ta raba ni da mijina na tsawon shekaru saboda wata manufarta. Sannan ta nemi raba ni da rayuwata ta hanya mafi muni. Ta so ta kashe ni a hanya mafi wulaƙanta. Ta yi hayar wanda za su zo su min fyaɗe har in mutu da kuma wanda za su yi maɗigo da ni ta ɗora a social media. Ta ɗora a social media, ta ƙarasa faɗa tana kuka. Gaba ɗaya falon sanƙamewa suka yi, so wannan ita ce Hajar. Cewar Hamma da aka shigo da su. Suka tsinci maganar Zulaihat, tabbas bai kamata ta samu mutuwa mai sauƙi ba. Mutuwa ya kamata ta samu mafi muni, sannan ta je ga Allah ta yi sauran bayani. Wai to ina ma take ne? Ba dai kun bar ta ba ta gudu kuna nan kuna mai da yadda aka yi. No, akwai ma'aikata a tare da ita, sannan na yi mata allurar da za ta manta abin da ya faru saboda na ɗan yi maganganu. To yanzu mu jira mu gwada hankalinta. Ta yaya? Za ku gani. Tun kafin ta farfaɗo su Ashif suka so tasa ƙeyarta, amma Akif ya nemi alfarmar a bar mishi ita na kwana ɗaya tak, awa 24 kacal yake so da ita. Gaskiya hakan ya saɓa wa doka, amma babu damuwa. Za a yi shiru da maganar ga sauran jama'a har sai gobe in Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu. Sai dai ba zan iya barin ku daga ku sai ita ba gaskiya, don shaiɗaniya ce. Na fahimta, yanzu haka zan so a maida ta ɗakinta ne a ɗaure min ita jikin kujera. Ɗaurin da ko ƙwaƙƙwaran motsi ba za ta iya ba. Haka aka ɗauke ta aka yi yadda ya buƙata, sallama su Ashif suka yi musu da niyyar sai sun zo gobe in Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Akif Amma ta kira bayan ya dawo daga raka su Ashif shi da Abdallah.
Kusa da ita ya zo ya durƙusa, ban gane nufinka ba na sawa a ajiye mana wannan annobar a cikin gida. Sunkuyar da kai ya ce, ina son in yi wata magana da ita ne in ta dawo hayyacinta. Za ka iya yin hakan a can ko sun tafi da ita. Ki yi haƙuri Amma. Ina son shayar da ita ɗanɗanon abin da na ɗanɗana a sanadinta. Ina so in azabtar da ita kamar yadda ta azabtar da rayukanmu. Kafin a miƙa ta ga shari'a ta hukunta ta. Sannan mu je gaban Allah can ma ta karɓi hukuncin abin da ta aikata a gare mu. Haƙiƙa Hajar ta zalunce ni kuma ba zan yafe mata ba. Allah shi ne shaida. Ban ce ka yafe mata ba, amma ban son ka ɗauki hukunci a hannunka. Insha Allahu Amma ba zan yi ɗanyen hukunci ba. Momi Zee ce suka shigo da yara nan gida ya kacame da murna. ‘Yan biyu sun ga Ummi sai zillo suke suna son zuwa, sai kuma suka hango mahaifinsu. Bayan Allah tsabar murna da rashin sanin abin yi sai suka sa kuka suka daina yunƙurin zuwa gun kowa. Tausayi suka ba ɗaukacin jama'ar gun, tare Zulaihat da Akif suka iso gunsu kowa ya ɗauki ɗaya. Kar ku so ku ga murna da zillon da suke yi gwanin ban sha'awa. Sai da suka gama jin ɗumin jikin iyayensu, Zinat ta matso. Miƙa ma Fariya hannu ta yi, sai ta tsaya tana kallon ta, ta kalli uwarta. Kafin ta miƙa mata hannu gaba ɗaya aka sa dariya, wai yarinya kenan. Allah buwaye, bestie. Na'am. Ya aka yi ni ban taɓa noticing kamannin Mommy da Ummi ba? I cannot say, dalla da gaske nake. Ke ba ki ga yadda Fariya ke ƙare musu kallo ba? Ita ma fa kenan, amma ni ƙatuwa da ni na kasa ganewa ko da yake ga su Yaya Ayan ma ba su gane ba, kullum sai dai ya ce yana son matar waye waye. Ta faɗa tana kwaikwayon shi. Hikimar Ubangiji ce, shi ya sa babu wanda ya gane sai da lokacin da yake a rubuce ƙaddara ya zo sannan ya haɗa mu duka. Kar ki manta. Tsawon shekarun da muka kwashe amma Allah ya yi ta kawo saɓani a kan haɗuwar iyayenmu saboda ƙarshen jarabawarmu bai zo ba. Wannan gaskiya ne bestie, Ubangiji ya yi gaskiya. Babu wanda ya isa ya canza ƙaddararsa sai dai addu'a takan canza mummunan ƙaddara ta koma kyakkyawa. Allah Ubangiji ya sa ƙarshen wahalar ahalinmu kenan. Sai da suka ji gaba ɗaya gurin sun amsa da amin suka gane cewa ashe duk hirarsu ake saurara. Masha Allah, Zulaihat kin iya haihuwa, kin haifi 'yar baiwa. A'a, ni ba 'yata ba ce, ga uwarta nan ita ma ta yo gado. Ta faɗa tana nuna Zinat. Muskilancin kuma ta ɗauko na uwarta Nadiya. Murmushi aka yi gaba ɗaya. Akif kuwa tambayar Zinat ya yaushe allurar za ta saki Hajar, ta ce mai iya wa'adin da take ɗauka, don haka ya shirya tsaf. Kallon lokaci kawai yake har suka gama hira. Momi Zee ta kwashe su Arifa ta koma da su bayan an yi dinner saboda bai kamata su saki jiki ba. Ba su san ko Hajar na da backup plan ba. Sai gurin ƙarfe 9 Akif ya nufi ɗakin don koyaushe Hajar na iya farfaɗowa. Sun riga sun yi connecting yadda daga falo kowa zai iya gano tattaunawarsu. Zama yana kallon ta a ranshi yana ayyana hukuncin da ya dace da ita. Bayan ta farfaɗo ta ɗan daɗe ba ta buɗe idonta ba, a hankali ta buɗe idon don son tabbatar da inda take. Ɗakinta ne wannan ai. Rufe ido ta ta sake buɗewa tana kallon ɗakin. Karab idonta ya shiga na Akif da ke zaune nesa da ita. Sake ware idon ta yi don son tabbatar da abin da take gani. Gira ya ɗaga mata ya ce, "Yes, ni ne. Kin sa na saki matata, yanzu ke kaɗai gare ni tunda kin sa an kai waccan asibitin mahaukata. A duba lafiyar ƙwaƙwalwarta, kin ga dole in zo in zauna da ke." Wani murmushin jin daɗi ta yi duk da ta kasa gaskata kunnuwanta. Ganin hakan ya sa shi ce mata, ko ba ki yarda ba ne? Na yarda, na san ba ka ƙarya ai. Oh, ashe? I to me yasa aka ɗaure ni? Zamana a nan kika fi buƙata ko kuma son zamanka? Kina so na sosai ashe har haka. Sunkuyar da kai ta yi ƙasa. Kunya ta kike ji? Bata iya ba shi amsa ba, hakan ya sa shi cewa Ke, yaya sunanki? Hajara Aliyu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.